Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 55. Soyayya mai zafi ta tashi tsakanin Faruk da Mufida, inda yanzu har magana ta kai kan Idris. Sosai ya ji daɗin haɗin don ya san Faruk mutumin ƙwarai ne. Sai dai halin ɗan yau da ba za ka shaide shi ba. Bai wata wata ba ya sanar da uwar yarinyar, wato Ammi. Ta nuna murnar ta kamar yadda ya kamata, sai dai a ƙasanta tana mai jin zafin saki da Muzaffar ya har biyu. Ba tare da ya kuma nuna damuwar yin hakan ba. Duk da a lokacin da suna gida takan ga damuwa a tattare a gunsa, sai dai takan kawar da idanunta gefe don ma kar ta nuna tausayinta a kansa. A ranar da ta ji magana ta sanar da Dad, a taƙaice ba ɗauki lokaci mai tsayi ba aka sanya auren nan da wata 2 masu zuwa. Zo ka ga murna wurin wa'innan love birds ɗin. Yanzu har mamaki yadda Ifti ke sakar ma da fuska take ƙoƙarin yi da kuma janta a jikinta. Tun tana baya baya da ita har ta zo ta sakar mata jikinta, suka ɗinke kamar ba su ne two fighting rat ɗin nan ba. A zuciyar Mufida bata kawo komai a ranta ba sai alkhairin yin haka. Sometimes ko a dream ko idan ta yi dogon tunani takan tuna bebin ta wanda ta yakice shi daga jikinta tun lokacin da ta naƙuda ta fito duniya. Idan ta tuna da haka takan ji ta ta tsinci kanta a cikin rashin sense. Abu ɗaya take iya tunawa kan yarinya ita ce ita mace ce. Bayan haka bata san komai dangane da yarinyar ba. Bata san fuskar ta ba, ko da a hanya suka bi suka wuce ba za ta gane ta ba, don bata san wani irin kamanni gare ta ba. Haka zalika bata san menene real sunan yarinyar ba, don amma ba kiran sunan yarinyar take yi ba. A taƙaice bata ma fiye yin maganar yarinya a gaban yaran nata ba. Su kuma sa Sinir ba sa faɗin sunan yarinyar daga masu kiranta da Joel, Jasmine, Sweetie, Pretty and rest of them. Ta kuma san wayannan ba suna ne na ƙwarai ba, gara ma Jasmine ɗin. A duk lokacin da take cikin halin nan takan kira Faruk Sifina don ya gusa mata da wannan tunanin. Wannan kenan. "Get out," ya faɗa a hankali baya son ya tada yaron da ke kwance yana baccin sa hankali kwance. "Ba zan fita ba," ta faɗa tana turo baki gaba ɗaya da murguɗa shi. "Ai na rantse da Allah mugunta ba kyau wallahi. Ni don baka kwana baka ƙaunata, baka son farin ciki na, shi saka ka yi da ni a course ɗinka, bayan ni karan kaina na san na yi abin ƙwarai." Sosai kalamin nata suka ɗauki ƙirjinsa, amma duk da haka bai hana shi nuna mata ƙofa ba da farcensa. Sosai abu yake sukar da ita, wai ta Hamra ce ta yi carry over akan course ɗin da tafi komai jin daɗin sa. Hatta wayan da suke bata wahala ta yi facing ɗinsu, amma sai wayan nan bata san lokacin da ta durƙushe a gun ba ta saki ɗan marayan kuka mai ƙona zuciyar mai sauraro. Kukan da take yi ya tasar da Ashraf daga baccin da yake. Sakowa yana mai murza idanunsa ya nufi abi ɗinsa, sai dai kuma ya canza hanya ya nufi ta hijab ɗinta da ya gani ya gane ta. Haka yasa ya nufe ta yana faɗin "Mamma, mamma" da maganarsa da bata fita daidai. Ɗago da kanta ta yi har za ta yi wa yaron murmushi ta tuna da abin da ubansa ya mata. A nan take ta zabga masa uwar harara ta kwaɗa kanta gefe kamar bata gansa ba. "Ai idan ma har ban yi ƙoƙari ba ko akan yadda nake son yaron ka, ka ban abin ƙwarai ai." Mamaki sosai kama mu, sai dai ko kallon inda take bai ba, sai ma ci gaba da yin abin da yake gabansa da yake. Yaron bai daddara bai ƙara rufota zai faɗa jikinta, ta yi saurin janyewa. Haka sa yaron ya tagal-tagal zai faɗi, da sauri ta riƙo shi ta tsayar da shi, harara ta banka masa. Kamun ta ce, "Lafiya wai? Ina ka sani ne? Kai ce ma mutum abu ba ma baya gani sai ma biyarka da sharri da yake. Ina son ka, amma daga yau ba zan ƙara kula ka ba tunda wannan baban naka bai da nasifa." Ta faɗa haɗe da share hawayen fuskar ta ta nufi waje. Ai nan take yaron ya balle da kuka kamar ya ji me tace, don ba ƙaramin shakuwa suka yi ba. Ko ta waiwayo ko ta tafiya ta don ba ƙaramin bata mata mayafin nasa yi ba. Ba ban kai ba ta san yafi Jihar ƙoƙari. Ko nan big boy zo nan big boy ya faɗa yana taro masa hannu alamar ya zo. Maimakon ya zo sai nuni da ya masa da yatsa zuwa ƙofar office ɗinsa. Ya rabi he mai sounding so soundly so slow, haɗe da lumshe idanunsa ya buɗe su saman fuskar yaron da ya fuskar tausayi, still hawaye na bin fuskarsa. "Ya rabbi," ya faɗa a karo na biyu saboda yadda yake jin hawayen yaron na taɓa zuciyarsa. Da ƙyar ya samu ya shawo kan yaron. Wannan kenan. Kwance yake saman bed, hannunsa da ke kan saitin zuciyarsa da yake jin kamar za ta bula ƙirjinsa ta fito, yadda yake jin tana masa zafi da tururi. Da ƙyar iya ɓallo drugs ɗin da ya kama ya kamata ya sha a wannan lokacin ya sha. Bai wani jima ba bacci ya ɗauke shi. Zufa da ta wanke masa jiki duk da ko sanyin AC da ya ratsa ɗakin. Ya ɗauki tsawon awa 2 yana bacci kamar a cikin mafarki ya ji kukan Jamal na ratsa masa dodon kunnensa. Da sauransa ya miƙe nufi inda yake jin kukan nata. Kukan ko ya samu tana yi. Nani na jijjiga ta, karɓar yarinya yayi. Ya ji jikinta yayi zafi rauro da alama ba ta da lafiya, don kwata-kwata ba ta da fitina, tunda ko ya ji kukan nan nata ya san za a rina. "Kin bata maganin ta?" "Eh, na bata, har na rana ma na bata." Rolling kansa ya juya ya bar falon yana jijjiga ta. Shirye-shiryen biki suke ta kowane gefe, musamman ma Hajiya Farida. Sai ɗin biki suke yi. Gefen amma ta dake tana kula da Mufida.
Ba ta nuna rashin jin daɗin auren ba, sai dai ta ƙasa na ƙasa. A da tana mugun ɗaukin auren, sai dai kwanakin nan da suka matso sai take jin ko auren aka faɗa sai zuciyarta ta tsinke, sai ta ji gabanta ya faɗi. Kallo ɗaya zaka mata ka san ta rame, tana kuma cikin tashin hankali da bata san me ya kawo shi ba. Ta san tana son Faruk kuma shi ma yana son ta. Me yasa take shiga wannan halin? Ta tambaye kanta, hawaye masu zafi na zubo mata. A duk lokacin da Amma ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi, tana mai jin babu daɗi, ta shiga lallashinta da kuma ban baki. Ki shirya zuwa na a kowane lokaci, zaki iya gani na sabal a cikin rayuwarki. Ban mutu ba, ina nan da rayuwata. Ki guji rana da zan shigo rayuwarki karo na biyu. It will turn to devil for you, ƴan mata na, ko in ce uwar yara na. Ta karanta message ɗin nan ya fi sau 10, ta kuma kasa tuna ko wane ne ke mata wannan message ɗin. An fa sati ana mata shi, duk da message ɗin sun bambanta, kuma iya tunaninta ta kasa tuna wa yake mata su. Sai dai kuma a wani gefe ta ajiye hakan a matsayin wani shiri ne na daban kuma. Gashi Faruk yanzu ba zama yake balle ya samu su zanta, kada a yi musu shigar ruwa ba tare da sun shirya ba. Wannan kenan. To biki na matsowa, inda yau ta kama saura sati ɗaya a fara biki. Inda ya daidai da rashin lafiya da Muzaffar da kuma bebin sa ke fama da shi a wannan duk yadda ya so idan da abin da yake ji, sai da ta kai shi kwanciya a hospital. Gashi Jewel ma babu lafiya, tana fama da ciwon mura, duk ta rame. Yanzu haka tana gun amma take kula da Jewel. Muzaffar na kwance a gadon asibiti, rai a hannun Allah, kuma ya roki Zarda kada ya faɗa ma wani daga cikin danginsa cewa bai da lafiya. Duk da yanzu da rashin lafiya yayi tsamari ya kai shi da yin numfashi ma a wahalce. Wannan kenan. Ba wani event za a yi ba, don cewa ta ita bata masa wani event kwata-kwata. Sai dai shi angon ya ce sai an yi, sai kowa ya san yaya aure. Ba da son ɓacin ransa haka yasa ta yadda, amma da sharaɗin ba za a yi wani event ba. Ya yanke hukuncin za a yi dinner kawai, walima da kamu, sai buɗar kai da yake wannan al'adar su ce dole sai an yi shi. Wannan kenan. Kwance yake saman makeken bed ɗinsa, Ashraf kwance a ƙirjinsa. Yana sauke ajiyar zuciya da alama kuka yi. Duk ya rintse idanunsa, ita yake gani tana yi masa tabar da ta saba. Kwata-kwata ya kasa gane kanta tun lokacin da ya bata carry over a course ɗinsa. Ko shi karan kansa yana mamakin me yasa ya mata haka. Yarinyar na da ƙoƙari sosai, amma shi dai ya samu kansa da bata carry over. Tun daga lokacin da ya bata carry over bai ƙara ganin ta ba, ko lecture zai yi musu bata shiga. Bai zata babban lalura ce zai samar ma kansa ba. Dan gashi kullum cikin dare suke da Ashraf akan ya kai shi inda mamma take. Yanzu haka da ƙyar samu yaron ma ya bacci. Ba wanne ya fi damunsa ba irin yadda yarinya ke masa gizo. Idan bacci sai ya dream a kanta, dream ɗin da ba zai iya misalta shi ba saboda muninsa a ganinsa. Shi kaɗai sai me yake ji na rashin ganinta da bai yi ba a kwanakin nan. Ya kasa gane me hakan ke nufi, sai dai kuma ba ƙaramin azazzarar sa zuciyarsa ke yi ba a kanta ba. Da ire-iren waɗannan tunani har ta kai har barci ya nasarar ɗauke shi. Wannan kenan. Yau ta kama aka fara gudanar da auren Mufida Faruk, inda suka gudanar da kamu Thursday, ranar Friday suka yi walima ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana. Ɗimbin mutane suka shirya ɗaurin auren Umar Faruk Ahmad tare da Mufida Idris Dorayi. Auren da ya samu halartar ɗimbin jama'a, sai fatan Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Da ranar misalin ƙarfe 4 aka gudanar da buɗar kai, inda amarya ta samu kyaututtuka da dama, sai dai bata samu kamar aurenta na farko ba. Da dare misalin ƙarfe 9 aka fara zuwa dinner. Lokacin Mufi ta fara tsorata da irin yadda Faruk ke shige mata. Musamman lokacin da aka ce su shigo fili, sai wani riƙon ƙunƙurin ta yake. Nan take hotunan suka biya social media, and then sun yi bala'in matching, sun kuma yi kyawu. Ba ƙara dinner ba sai wuraren 11 na dare. Daga nan da gidan da take da ke shiyar Sama Road aka wuce da ita. Suna da ɗan kusanci da Mai Sama Estate. Ba wanda aka bar mata daga ita sai halinta. Kuka ranar ta sha shi babu adadi. Ita kaɗai ta san me take ji a daidai wannan lokaci. Bata samu ta yi iya yin wanka ba sakamakon yadda ke jin yadda kanta ke mata ciwo, ga wani bacci da take ji. Haka yasa ta jawo doguwar rigar bacci ta sanya, ta haye gado zuwa bacci. Bata jima sosai ba bacci ya ɗauke ta. Baccin ta iyakaci dan ta yi minti 20 ta ji ana lalabar ta. Kamar a dream, da sauri ta buɗe idanunta da ke cike tab da bacci. Da yadda ta so hana shi ta kasa, gashi tana tsoron abin da zai biyo baya, dan sai yanzu take jin tsoron abin da zai biyo baya. Sai dai idan ta tuna yadda yake son ta, sai ta miƙa wuya kawai tana shan kiɗa. Kan ubancan ya lalayo wata ashir ya sake. Ta ji ya saki wata iriyar ashar wadda ya daidai da sakin ƙara wahala na Mufi. Duk da bai je yadda yake so ba, amma duk da haka bai ƙyale ta ba, sai da ya yi son ransa da ita. Ta jigata sosai, fuskar nan ta yi shafe-shafe da hawaye. Kwata-kwata bai ji wani ɗigon tausayin ta ba a fuskar shi ba, sai ma haɗe fuska da ya cike da masifa ya ce, "Me haka yake nufi? Kada ki ce min ba ni ne na farko ba." Yana mace ciza lips ɗinsa, da alama ba kaɗan ba abin ke masa zafi. Duk da tana cikin wani hali bai hana ta faɗin ba. Na yi iyakacin yi na don ganin bai ba, amma sai dai kuma ma keep quiet, ya faɗa yana daka mata uwa ta uwa tsawa haɗe da jan tsaki.
Ya sarƙa kada saman gadon ya bar ɗakin ma gabaki ɗaya. Wani irin kuka ta fashe da shi, ciwo biyu ya haɗe mata wuri ɗaya, ga zafin da ƙasan take yi mata, ga faɗan da zafin da Faruk ya ɗauka a kanta. "Ya Rabbi, ka kawo min ɗauki," ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Tun tana jiran ya zo ya lallashe ta har ta ɗebe ran dawowarsa, dole ta miƙe a wahalce ta nufi toilet ta gyara jikinta. Kana ta yi wani shirin baccin. Baccin da ke ɗawainiya da ita yasa bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta. Sai faman sauke ajiyar zuciya take. Wannan kenan. A ranar ya ji damar jikinsa ya amshi phone ɗinsa a wurin Zair don son kiran Ammi, sai dai ya yi da na sanin karɓar wayar da ya san haka za ta faru da abin da zai sa shi hawa social media bayan ya gama wayar da Ammi, amma ita kaddara duk inda take tana tare da ita, baka taɓa iya tsallake mata. Message ɗin da aka turo masa ta ɓoyayyen shafin sa ya fara buɗa. Saƙon guda biyu ne wanda suka shigo a jere, wanda aka rubuta kamar haka: "Kada ka manta tun ranar farko a haɗuwar mu ka hana ni zuwa, kana hana ni zuwa mata. Sai dai yanzu ga ta hannuna tana, sai dai yanzu ga ta a hannuna na ƙwace maka ita. Ka hana ni Munawwara, ga Mufida a hannuna, ko in ce kwance a jikina, don na san ko da zaka buɗe saƙon nan komai ya riga da ya afku. Ko makaho laliba ya san Mufida ta fi Munawwara da komai. Me na faɗa maka? Na faɗa maka sai na mallake ta a hannuna, sai na duk wani abu da nake so da ita. A daren yau sai na zama na farko da zan ƙara zumar ta. Ka huta da wa'innan ƙananan bidiyon kamun ka samu zafafa masu rai." Duk da yadda zuciyarsa take hanarsa buɗe bidiyon yaƙi, sai da ya buɗe. So yake gani shin Mufida na murna da auren da ta yi. Ta bar yarinya 'yar shekara 1.5. Haka yasa idan da play ɗin zuciyarsa na faɗuwa don bai san me zai gani ba. Ya Rabi kawai yake faɗi, idanunsa na rikiɗewa a hankali, ƙwayar idanunsa ke ɓacewa inda suka koma fari ƙal, baka ganin iris ɗinsa. Nan take ya bingire inda yake kwance, numfashinsa ya tsaya can. Wannan kenan. Cikin baccin da ta ji wani abu wanda ya sa ta saurin buɗe idanunta, tana mai shirin sakin ihu, ya saurin saka tafin hannunsa a bakinta ya ce, "Kada ki kuskura ki min ihu ni da gidana. Dan iskanci har kin ga yin wani wurin yin bacci ne? Ko an ce miki na ƙare abin da nake son yi da ke ne?" To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.